Musamman wannan lokacin jama'a, ya zama wajibi ga shu kaji mu'ujizan manzan Allah, kaji mu'ujizan shugaba, cewa Ramadanu zai shigo, duk wanda ike da iko, duk wanda ike da iko ya yi amfani da ikon da Allah ya bashi, kaɗan kake da shi ko da yawa. Ga Ramadana zai shigo, kuma ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, babu komai a hannun fukara'u yau. Wanda ike da wani abun ma to abun hannun nasa bai ishe shi ya komai da shi ba. A yau halin da ake ciki kenan. A da za a ce ba komai, amma da an samu ko kaka ne zai gamsar. Yau ko kaka ɗin ba zai gamsar ba. To yanzu lokaci Sayyidul Wujud yana gaya mana, yau ba abin da ake buƙata a cikin Ramadanu in ya zo irin infaki. Duk wanda karatun nan ya kai masa, ya san yana da wani abu a hannunsa, to billahi lazi yanzu Allah ya sa ido yana kallo ya ga ya zai yi, ya zai yi da watan Ramadan, ya zai yi da waɗanda suke kwana ba su da abinci, waɗanda suke tare da kai a unguwarka, a kewaye da kai. Allah ne ya ce liyon fi zu sa'atin min sa'atihi. Kowa mai gwargwadon yalwa ya ciyar daga yalwar da Allah ya bashi, wanda kuma ike da ɗan kaɗan, Allah ya ce shi ma ban masa afuwa ba. Falyunfiq mimma atahu Allah. Kai ma abin da Allah ya baka ba wa iya waɗanda suka samu. A zo shan ruwa mutane ba su da abin da za su sha. A zo sahur wasu su tashi ba su ci abinci ba. To wannan ya zama wajibi ga al'ummanmu, ya zama wajibi ga masu mulki waɗanda suke da madafar iko, waɗanda Allah ya ɗora musu hil'a ta sunan almaliku. To yana so ya ga hil'ar da ya ɗora muku za ku yi aiki da ita ko ba za ku yi aiki da ita ba. A ba hanya yadda za a taimaka wa bayi ta inda Allah yake so, ba ta inda mu muke so ba. Ya zama wajibi. Wannan mu'ujizan manzan Allah ce. Kaga yanzu mun zo za mu shiga Ramadan, ga kuma sahibu shari'at ya ce zan gaya muku magana. Ya zan muku magana. Saboda haka yanzu kowa ya ji wannan magana. Talakawa musamman masu mulki, lalle ku ji maganan nan cewa wallahi tallahi mutane suna cikin wahala, suna cikin tashin hankali. Za ku a kawo mutum ranar alkiyama, Ubangiji ya ce da shi, wuta zan danna ka a yau, saboda yunwar da na dinga ji baka ban abinci ba, yau sai na kona ka. Ce Ubangiji yanzu kai ne kake jin yunwar? Kai ne mahallicin komai fa. Yace ka san wani da wani, sai ya lissafo maka fuqara'u na unguwarku wanda dama Allah ya rubuta talakawa ne don ya jona alaƙarka da su. Kai ya baka su ya hana su, so yake ya gaya za a haɗu. Isa ya halicci abdudad, kishiyoyin juna, don hikimarsa. Duk wanda kaga yayi kuɗi ba wai inna ma utituhu ala ilmin indi ba ne, a ba haka ba ne. An baka ne ana sane, saboda akwai waɗanda aka jona ka da su. Kai da ba a baka ba, an hana ka ne ana sane, ba iddiraran ne kawai larura ta sa kawai ka tashi kaga baka da komai ba. Allah ya san bai baka ba, dan ba mai bayarwa sai shi, amma yana kallon kai kuma ya za ka yi. Dukkaninmu ya ce wannan bulukun bi sharri wal khairi fitna, duk jarraba ku nake yi. To yanzu ga lokaci yayi,